Duk wanda ya kiyaye harshensa zai samu shiga gurin Annabi alaihi salam. Harshe, banda yi da mutane, banda zagin mutane, banda bata mutane, banda yarfe, in ka riƙe shi zaka samu fada. Na biyu, kar mu yadda mu kwana da wani mutum a cikin zuciyarmu. Assalamu alaikum. A wajen abinci, to sai mu tsallaka kuma abin da ake so alaihi salatu wassalamu a wajen abinci. Annabi alaihi salamu daga cikin abin da yake so a abinci yana son karfata, karfata ta akuya. Da lokacin da aka yanka dabba, annabi alaihi karfata ake ɗauko masa, sai a gyara masa, a soye masa ita ko kuma a gashe masa ita, alaihi salam ita yake ci. Akwai wata rana da ya taɓa sa aka yanka akuya a halin tafiya, aka yanko karfata aka kasa aka kawo aka cinye. Sai ya ce da mai gasawar, je ka sake yanko karfata. Sai sake yanko karfata aka gasa aka kawo, da aka cinye sai ce je ka sake yanko karfata. Sai ce Rasulullahi ai bi take da shi. Sai ce da kayi shiru muddaran sai ka je ka yanko, sai ka gani kuma ka yanko din, amma kai gajen haƙuri. Sai bai masa awo na annabi ba, sai ma awo na hankali. Ya ce ai bi ne. Sai ce na san bi shi, amma da ka je ba kai magana ba za ka yanko, muddar na ce ka je ka yanko sai ka yanko. To saboda san da yake yi na karfata, labarin ya je ko ina da an san ine shi sa ran da ya ci Khaibara alaihi salatu wassalam, wata Bayahudiya Hindu sai ta je ta saka maɗas a cikin karfata ta gaso ta kawo masa, ta ce saboda an ci gari an yi komai don girmamawa gata. To shi kuma annabi ne alaihi salam. Ana zuwa sai Bishir bin Albara'i radiyallahu anhu sai ci, shi ya saka a baki ya tauna hatta tafi. Annabi sai na haka, sai ta ce karkaci sanmu ne a jikina. Sai ce kuwa ɗauke hannunsa. Shi ko Bishir bin Albara'i take ya faɗi ya mutu. Sai ce a zo da ita. Sai Hindu ya kika yi haka? Sai ta ce ka gallaba maza, duk inda ka dosa inda ya ɗa namiji ne sai ya tsinki, an rasa yadda za a yi ba mai kwanciyar hankali. Shi yasa in kai ba sarake ne faɗin ƙasa kake in hutar da mutane kai, in kuma annabi ne shi na gashi kuma na ga ta faɗa maka da kanka. Abu ta faɗar aka ce ya ƙyale ta alaihi, ta faɗa aka ce ya miƙa ta gurin ƴan uwan Bishir bin al-Bara'i radiyallahu anhu, ya ce su ɗauki fansa a kanta ko su yanke hukunci a kanta, su ne da haƙƙi, tunda su ne masu bin jini. To son da yake wa karfata shine yasa ta yi amfani da wannan damar ta masa haka. Sannan daga cikin naman da Annabi alaihi salam yake so a jikin dabba, yana son naman wuya, daga wuya abin da ya taho har ƙarshen bayan dabba, wanda Bahaushe yake kiran naman tsara. Annabi yana son tsara. Shi naman karfata masana suka ce a cikin nama da naman tsara su ne naman da ba su da nauyi a uwar hanji. Duk wanda ya ci ba sa masa nauyi a uwar hanji, sannan kuma suna da saurin narkewa. Sannan kuma abin da jiki yake zuƙa na naman karfata da naman tsara, abin da jiki yake zuƙa ya fi na sauran nama, domin mafi yawan nama an mutum ya ci bayan gari yake zama, amma tsara da karfata naman mafi yawa jiki ike bi. Saboda haka Annabi alaihi sai aka ga wannan ya fi zaba, da masu hankali suka bi sai suka cewa zabi ne na annabin Allah wanda Allah ya zaba, duk abin da zai zo da shi sai ya fi na kowa alaihi salatu wassalam. To yana son wannan. Sannan Annabi alaihi salamu a cikin abin da yake so a kayan ciki ƙwaya ɗaya tak, Annabi baya cin tubura, baya cin hanji, baya cin timbi, baya cin koda, baya cin sauran irin wannan, ƙwaya ɗaya ke ci, ita ce hanta. Kuma an ga yana santa alaihi salam, an zo sai a yanka, sai a fitar masa da ita, sai a gasa masa alaihi salamu sai ya ci. Amma bai haramta wa'yancan sauran ba, da su hanji su tumbi su wane ne duk bai hana cin su ba alaihi, amma shi akan kansa wannan ya fi so ita hanta din.